Gwamnan Kaduna ya ce 'yan arewa ɗan kun ka zauna, musamman yankin murna ya kowa bala'i da fitina, tana iya gyaruwa, kuma wallahi mun san tana iya gyaruwa. Jama'a, mi an matsalar manyan Najeriya su matsa ma shugaban ƙasa? Mun san ba laifin Tinubu ba nan. Tsakani da Allah, wannan cin amanar na farko, ko koyi Allah ya isa ko koyi Allah ya isa, Buhari ya kawo ta fara ruhe mun da land border ɗin. Tsakani da Allah, maci amana na farko ga wannan matsala Buhari. Buhari ya fara hana abinda Allah tabaraka ta'ala ya halitta, shine kasuwanci tsakanin lokacin nan an kasa da 'yan siyasa da malaman addini, kowace haka Buhari ya daidai. Baka da halin magana akan Buhari, wani ba ce ma, amma wallahi amanar da an fara ci ta mu ɗan nato yanzu mu da an yanki ne, wallahi mu Buhari fara cin amanar mu. Ni wallahi in za Allah ya isa ban fara mawa tunin Buhari ne ka fara ba. Don duk abin da an kai shuka ta an kai jama'a ta fito. Ka'ida na kuma wallahi ana ruwan sama sai ta balaga. Don hakan ga bala'i na an ka shuka shi lokacin Tinubu ƙara girma ɗaya yayi. Wa shuka shi, wala Buhari shuka shi. Magana ingantacciya, ko a so ko ka a so. Kuma ya samu an ɗarme mai gindi. Kuma tsakani da Allah manyan mana ɗarme mai gindi, manyan 'yan siyasa da manyan masu faɗa a jina arewacin Najeriya. Ba dai mulki ne lamu lahiya. Har ma kuna gani yanzu ana ruwaitowa Buhari na ce Tinubu ya ci gaba da abubuwa ne, babu matsala. Haka an kame sai dai na mulki. To Tinubu kakkai da kaya da mutanen ka kar su karɓi shawarar Buhari, wallahi shawarar banza ta. Kun ji yadda wannan baiwa Allah ta ce abinda innal muluka idza dakhalu qaryatan ko afsaduha, in sun ka shiga alƙarya ɓata ta suke yi, sannan waja'alu a'izzata ahliha adilla, suna mai da manyan gari kaskantattu, kuma wa kazalika yaf'aluna, haka aikin su yake. To hakan ga mu shawaran mu gare ku, ku karɓi shawara. Kuma mu addinin mu na musulunci addinin karɓar shawara. Alhamdulillah, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, sifika na ƙasa musulmi ma. Don ga ya kamata karɓi shawara. Kuma haka addinin musulunci ya ba da shawara ga dukkan abu. Kadiba kai, duk da ba mu da ba kowa ba, Allah tabaraka ta'ala da zai halitta mu sai da nemi shawarar mala'iku. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga sai da Allah ya tuntuɓi mala'iku. Su kuma mala'iku sun ba ya haƙuri ba, sai sun ka tsaya sun kai sun haɗa ma Allah illa mu kuma. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga sai sun ka waɗi ɗabi'a mu, kuma haka nan take ko ba haka take ba? Allah zaka ɗauki man yufsidu fiha, yan washi da makami, ka kawo bayan ƙasa ga mu mala'iku, shi an mana hasuwa. Kun gane ko? Wa yasfiku dima'a, mai zubar da jini na mutane. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin muna gode maka, muna tasbihi gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Amma sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Wannan tun wurin halitta Allah yana karɓar shawara. Don ga shugabannin ku karɓi shawarorin da ake baku. Haka da Allah ya siffanta mutanen kirki ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, sai ce wa amruhum shura bainahum mimma razaqnahum yunfiqun. Wa'anda sun ka karɓa kiran Allah, sun ka tsayar da sallah, to al'amarin su na yau da kullun za su tsaya su yi shawara, su yi nazari. Don ga shugabannin mu ku tsaya ku yi nazarin Najeriya ta kama da wuta. Ba wai magana yanzu a naɗa waɗansu mukamai ba a yi ta waɗace waɗace da juna. Wallahi kar ku mance da maganar mata zamanin annabin Allah Annabi Sulaiman, ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha. Ke zahi ƙasar ga wallahi duk wanda kuma ganin bisa mukami babba inda na demokuraɗiyya ba ta da daɗi. Suna cewa sojoji su taho, duk da shi Christopher Musa ya ce su ba shirye suke su yi ba. In kai Christopher Musa baka shirye ba, ka san cikin yaranka akwai wanda a shirye ba fa. In kai ba shirye kake ba, wallahi ko da haka waya haka an gama da. Don hakan ga bai yiwuwa wasu su zura idanu ana daga tutar wata ƙasa cikin ƙasa, ana kashe mutane ga banza. Don hakan ga da ƙasa ko ta ci gaba da tagayyara, wallahi ƙarar su karɓi. Da a ta yi haka muna ganin ana, na ga wani yaro ɗan shekara 8 a garin Kano, gashi an ɗauko shi race-race da jini, shaɓar-shaɓar da jini, kuma jami'in tsaro ya halbe shi. Mun yadda lalle talaka sun yi ɓanna, amma ya kamata an ke musu hukuncin kisa. Annabi cewa la zawalu duniya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslimin. Ga muna ana ta zubar da jinin musulmai, wasu an rahe su ba abincin ci, ba abincin sha. Kuma shi yasa manzon mu Annabi Muhammadu, shi da aka taimako da wahayi, Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan Ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Sai Allah ya ce mi? Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta wa tawakkal ala Allah. Kaga Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, da sababiyar rahmar da Allah ya yi a kanka, linta lahum, sai annabi tausaya masa habbai. Ku duba duk abin da annabi Muhammadu zai yi sai ya shawara. Lokacin da mutanen Makka na haɗe kai sun ka tosowa manzon Allah ga zatul Ahzab su kawo mummunan kisa garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da zauna ya nemi shawarar sahabbai ina mafita take. Lokacin na Salman ibn al-Islam al-Farisi ya ba da shawara a ramin Handak. Don haka ga annabi a yahi mawawaye da cikin su, wastaghfir lahum, nema musu Allah ya gafarta masu, amma dai wa tawakkal ala wa shawarun fil amri, yi shawara da kuma ka al'amari. Yana da matuƙar muhimmanci shugaban ƙasa shi battawa ɗaya ya yi speech. Yanzu da Allah jawaban da ya shekar da me amfanin su? Jawaban da ya har al'umma ɗaya yayi, sai jawaban da ba su ma hito da yawa ba sai suka ƙara hituwa, sai suka ƙara hituwa. Saboda bi? Saboda babu shawara. In dai ana son gwamnati ta ɗore, in ana son gwamnati Allah ya sanya mata albarka, to ya zamanto ƴan majalisa ba zaɓen banza mun kai ba. Ku kuma ƴan majalisar tarayya, wallahi kamata mu kuna magana a majalisu akan matsalolinmu. Sanatoci mu kuna magana akan matsalolinmu. Wallahi ku sani babu wata alaƙa tsakaninmu da mu majalisa. To wallahi talakawa ya kamata wasu sanatoci ko wasu ƴan majalisu ku musu kare a canza sabon tsari. Ina ta mun fahimta, amma bai yiwuwa a ce kam shugabanni ku taimuna haka. Na mu shawarar da muke baku, ku kuma talakawa kun dai ga yadda zanga-zanga ta kasance. An yi wasu sata, an jikkata su, an ƙone wasu su gidaje, an ƙone waɗansu motoci, an kwashe wasu shaguna, an ranar da jina na wasu. To kamata ya yi ku to ku diba ku koma ma Allah ku huta. Rasha ba ta iya kawo ɗauki, Allah ka iya kawo ɗauki. Kun gane ko? Mai iya kawo ɗauki shine Allah. Kuma in kun ka roƙe shi yana muku mi? Yana muku mafita. Ku to ku roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya karya zuciyar Tinubu daga wanga yanayi da take ciki. To wallahi ta kan gari. Kun gane ko? Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Tunda kun san ɗan Najeriya bai son a mai wa'azi. Daga cikin illolin ɗan Najeriya, kuma ku lura akwai maganar mun kai ta faɗi, babu inda bala'i yawa yawa kamar arewacin Najeriya, saboda babu shugaba arewacin Najeriya. Yanzu 'yan kudancin Najeriya ku lura, akwai jihar da aka samu kofi, akwai jihar da an ka ruhe, amma yanzu haka Kaduna ruhe take, abin nan Jos ruhe take, Kano ruhe take, ina ganin Gombe ne ruhe take, Bauchi ruhe take, Maiduguri ruhe take, Nasarawa ma ɗazu na gani ruhe take. Yanzu duk arewacin Najeriya, ma'ana abin da aka so a nuna ma duniya, duk 'yan arewa 'yan ta'adda ne. Kuma talakawa ku kun kai sababin wannan. Daga sunan yatuwa zanga-zanga ka wuce shago, in ƙara maimaitawa, naka ne? Ka ba da ajiya ne? Na ubanka ne? Na ƙanin mahaifiyarka ne? To me kai ka ciki? Kai kace haƙƙe kaka bai ga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihohi. To waɗannan kuɗin da annan na 'yan kasuwa, waɗannan kuɗin gwamnatin jihohi ne? Ba nasu ba ne. Sannan yanzu akwai wani wuri da an ka nuna Kano, gwamnati ta wata cibiya ta koya mutane masana'anta, an kashe kuɗi ɗaruruwan miliyoyi, gaba ɗaya an zo wurin an yi mata kata-kata. Yanzu wai hasara. Ku talaka kun kai hasara. Akwai abubuwan da in za ka yi tsayawa haka ka auna ka yi hankali wurin yanzu. Ba wai hauka ɗin za ka ta yi ba, zan baka da kowace irin manufa ba. Yanzu ba ko san inda kun kai ba. Kai matsalar ku ku hito, dole a janye tallafin man fetur, dole a buɗa mana boda, dole a ji a maida mana wutar lantarki, dole a samu mana da ilimi, dole a samu mana da tsaro, dole a yi kaza, dole a yi kaza. Ku samu manya-manyan abubuwa ku yi tsayin ku a kansu, to kun kiya. Sai kuka koma wurin sata, sai kuka koma barayi. Yanzu kenan yan kudu musu mun ka sani can da wurin yan ta'adda can da wuri, amma yanzu ga can jihohin su ma wasu kawai ta zanga-zanga ba su yi ba.
Jiha guda ɗaya ba su Imo.
Jihar Imo ɗaya ba su yi ta ba ko?
Jiha guda ɗaya ita ta red line Imo.
Ok.
Duk sauran peaceful.
To ka gani.
Imo kaɗai.
Imo ɗaya ne ta zanga-zanga.
Ita suka yi zanga-zanga.
To kaga yana da matuƙar muhimmanci ku ɗan arewa Kar ku ƙone jihohinku da kanku. Amma duk da haka nan gwamnonin arewa, wallahi duk gwamnan da kuma haka yana kashe kuɗaɗɗaki ga tituna, ya nuna wallahi imani ne bai da yawa. Ba matsalar titi a matsalar mu arewa yanzu, matsala guda biyu zuwa uku kacal a matsalar arewa. Na ɗaya, tsaro. Na biyu, yunwa. Kun gane ko? Na uku, matsalolin ilimi da lafiya. Wala duk gwamnan da za a tsayawa abu uku ɗin ga kacal a yi muna su, wala mun samu mun huta. Matsalar tsaro, abinda na haifar da matsalar tsaro shine yunwa. Kun gane ko? Ai in kun lura ko Qur'ani haka ne ce allazi aqamahum min ju'in, sai ce wa amanahum min khawfin. Jama'a, sadda dan talaka na iya zuwa wurin mai indomi ba da naira 50 a dawa mai ita, don Allah ya kula da ana cin a gidan mutane. Yaushe rabin ka haka mutane sun taru wurin mai shayi? Eh, sadda dan talaka na ba da naira 100 a mai indomi, ina ruwa ne? Da tun garin kwaki sai ka ba da naira 1000, kuma kana an sa albashin naira 19,000, kuma ci uku ya kamata kai ga yini. Eh, sai ka lisa mana naira dubu dubu sau uku, sai ka kasa mana su kwana 30, nawa kenan? To shi na fa aka ƙoƙarin gwamnati tana ganin alfaharin wai ta ba da albashi 70,000. Wallahi har yanzu kuma yan Najeriya adalci ba albashi 70,000. In ko haka nan na kuma idan mu da tallafin man fetur ka ku ƙara mana ko naira 10. A wasa ƙarin albashi, a wasa ƙarin komi, a dawo muna da tallafin man fetur, a buɗe mana boda, mu dai a rabu da mu haka. Sannan matsala ta ta ƙarshe da zan faɗi cikin shawara ta, 'yan Najeriya ku bar ganin lahin Tinubu ɗai da gwamnoni da sanatoci da House Representative, wa kun ga yana magana akan ƙarin kuɗin man fetur? Saboda kowa na an san nashi kaso. Don ga in za a faɗa da Tinubu tsakani da Allah ne ka faɗi ba, to wala dole ka sa da waɗanda magana alaƙe ma mutum guda haɓar taso ba, don ba shi ɗaya ka mulki ba. Da an ya ce da ya raba kuɗi wayan ba, to ya ƴan masanatoci, ya ƴan House Representative, kowar nashi kaso. Don haka ga ɗan majalisar APC da na PDP da na NNPP, wa kuka je na magana duk guda ce. In neman canji za ku yi, aka tashi neman canji, duk wanda an bisa mulki yanzu da na APC da na PDP gaba ɗaya a yi ɗarwaya. Shi a sha to kun ga nan mazhaba ta guda ba na shigo mazhaba guda da kun kusa yau. Kun san ba mu tare da shi. To amma ya ce talakawa ku yi mun kawa gwamnatin na raga-raga mun ka tashe ta aiki. Don hakan zai zuba ma sai ka magana ba, ba ma cewa ka zaɓi wani yanzu. Ni ba ma cewa ka yi zaɓe. A to ni sai na ce ma ka yi zaɓe yanzu. Bismillah ga hili nan. Ba mu ma ɓata lokacin mu yanzu ba, yanzu karatu za mu dawo insha Allah ta'ala fresh ne mai ta tahiya. Ta rage ga mai shiga rijiya. In ka ga dama ka sa ya giya ko ka faɗa gaba ɗaya. Allah shi muna kariya, mu dawo karatun mu ko? Ta. Yanzu gaba ta biyar, adamu rafu sauti bid du'a fi masjidin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ita daga cikin tsarin Madina, in ka zo masallacin manzon Allah, to nan yadda nika daga sauti nan, to ko malaman da haka ta so masallacin haramin manzon Allah ba su daga sauti haka nan, ko karatu haka yi. Da kaga mutum ya daga sauti masallacin manzon Allah ɗaya biyu, ko dai ba ƙauye ko jahil. Kun gane ko? Amma shi masallacin manzon Allah ko addu'a haka kana roƙon Allah an so ka asarta ka sassauta ta, saboda kakamanci mai gida a cikin gidan annan sallallahu alaihi wasallam. In dai masallacin manzon Allah na ba a son a yi faɗa ciki, ba magana wai ko kara ko wa'azi ko wani abu, ballantana jidali. Kun gane ko? Ballantana wani saɓani, komi ba a yi in kana cikin manzon Allah, ana son a jika cikin natsuwa. Saboda Allah cewa ya yi ƙala Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun aswatakum fawqa sautin nabi. Kaga sannan Allah na magana da sahabbai, kar ku daga sautin ku saman sautin manzon Allah. Kar ya zan manzon Allah na magana kai mi kai ma ka daga sauti na kai na manzon Allah ƙarfi ko alama. Kun gane ko? Kar ku yi haka nan. Malamai suka ce kenan ko yanzu wani ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kan wani ya buɗe baki ya ce a'a ai malam wane ya ce. To yanzu in ka ce malam wane ya ce, ka aza sautin ka da sautin malamin ka akan sautin manzon Allah.
Kaga akwai haɗari. Da an ce manzon Allah ya ce, magana ta riga ta ƙare, shikenan. Ina ta mun fahimta. Wala tajharu lahu bil qawli, Allah ce kar ku bayyana manzon Allah magana, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin kuke masashi. Kana magana da manzon Allah kana buɗe muryar ƙarfi, Allah ce ko alama, don ana ji muku tsoron an tahabata a amalukum wa antum la tashkurun, ayyukan ku su ɓaci alhalin ku sani ba. Kun gane ko? Don kar ka shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai mi ka buɗe murya. Shi yasa zamanin sai na Umar, in mutum ya ɗaga murya masallacin manzon Allah sai kai a mai buloli. Ba a magana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ana ɗaga mai sauti. Dan haka ga da ka zo masallacin manzon Allah, ka san Maka ka zo, ka san Madina kake, duk aikin da za ka yi ka tsaya kai shi akan hankali, ka sa natsuwa. Nan masallacin shugaban masu natsuwa ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi manzon Allah yana da rai ko bayan ya bar duniya, daraja ce tana nan ba ta canji. Kun gane ko? Tana nan haka nan. Kun gane ko? Kaga wannan aya tana karantar da mu ba halal ba ne ka daga sautin ka a masallacin manzon Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd an tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Abu na biyu, ashe daga sauti saman sautin manzon Allah na sa aiki ya ɓaci, aikin ɗan adam zai lalace. Don hakan ga ko ya kamata mutum shi kiyaye kakkata wurin neman abin da mai suna ne, eh, yawwa, wurin biɗan riba sai ka dawo da mi da riba. Ka ta wurin biɗan lada sai ka yi mi salati na haka sai ka kama kuwa. Shi yasa naka tausaya ma irin yaran ga da yan bid'a ke turawa, tunda ka san su Saudiya ba su yarda da a kewaye ana zikiri ba, sai a tura wani a ce kai ta can ka samu wuri ka kewaye ku zikiri, sai a ɗauko ku, sai a tura yara sai su ɗan yan da'ira cikin masallacin Annabi, sai su kama zikirin kar aka ana la ila ana kuci kucin nan. Kun gane ko? Wannan cin amana ta kuke musu, saboda duk da sahabban manzon Allah, Allah ya taka musu birki, in kuna magana da manzon Allah ku sassauta. Wahala ma zikirin, ai Saudiya ba hana zikirin ta yi ba. Kun gane ko? Amma da irin wanda manzon Allah bai zo da shi ba, sai sun kace don Allah tsaya. To yanzu saboda kun ga cinkoso ya yawa, su Saudiya ba matsalar na ta sha wasu gaba, yanzu su ba da dai tsaro ga al'umma. A dai a ƙare lahiya. Shikenan sai su tona irin wannan wurin, sai a samu wani wuri, sai a shirya jama'a, sai a yi wani abu a ce har cikin rodan manzon Allah mun yi kaza. Su suna ƙoƙarin ba ka kariya ga tsaron ka da tsaron mutuncinka, kai kuma kana ƙoƙarin ka yi abin da zai bata maka suna. Allah ya ba mu kariya. Wannan hadisi na karantar da mu wajibi na a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sadda yake raye da sadda kuma baya duniya. Ko manzon Allah bai duniya, darajar sana nan, kimar sana nan. Don haka ga duk lokacin da ka shiga masallacin manzon Allah, ka san wannan masallacin manzon Allah ne. Kun gane ko? Allah ya muna kariya. Abu na shida, alhirsu ala salati fi rawdati sharifa. Wato kwaɗayin ka zo cikin raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai sallah ciki. Rauda wani wuri na cikin ɗakin Aisha ne, shi an rauda ma kusan gaba ɗaya zan cewa. Wani yanzu duk rabin ɗakin Aisha yana cikin bancin gehen kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kai ƙoƙarin shiga nan alaihi wasallam, kai mi ka yi ƙoƙari ka shiga ciki kai sallah. In ka samu dama kai sallar farilla ciki, in ka samu dama kai sallar nafila ciki, in ka samu dama ka yawaita kowace sallah ka samu a ciki ne. Na faɗa muna a satin da ya gabata, a da kana samun dama kai salloli da yawa a ciki, amma yanzu tun jama'a zuwa suke yi sosan gaske. Kuma kaga baka da dama tun da ya zama sai ka yi apply ta Facebook, sannan ka cika komi naka, sannan za ka yi lokaci kaza, lokaci kaza, yan ƙasa kaza, ko yan ƙasan ma za a ce yan jiha kaza da yan jiha kaza za a ba su dama su shiga cikin rauda. Saboda can dole kuma mutum ɗaruruwa ka zuwa, yanzu an kuma mutum miliyoyi. Kuma wurin kaga ɗan ƙaramin wuri na gaba ɗaya bakin rauda ɗin ma bata yi faɗin masallacin gaba. Bata yi faɗin masallacin gaba, kuma kusan mutum miliyan sun shiga cikin garin Madina. Kaga babu lokacin da a ce kowa sai yayi. To a nan na lokacin da ake ƙoƙarin a tattare mutane kan wani ya faɗa ya faɗi ya samu rauni ko wani ya take shi ya mutu, sai ɗaya ka ji wani ɗan bakawaya ya ce ga sunan maƙiyan Annabi Muhammadu na. Suna ƙoƙarin taimakon rayuwar mutane, mutane na ɓacin su. Ɗan Najeriya ɗaya kawai nan ɗabi'un kuma. Fa fi sahihi, Ko a sahihaini, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam qala: ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina baiti wa minbari, ko Annabi sallama ya ce abin da ke tsakanin ɗakina, gidana da minbari na, tsakanin ɗakina da minbari na akwai raudatun, wata fadama. Kun gane ko? Min riyadil janna, daga cikin fadamu aljanna, wurin da a kore shar. Kun gane ko? Shi ake kira riyad, wurin da annabi fadama. To Annabi ya ce tsakanin ɗaki na, dole ka fassara ɗakin na na Aisha radiyallahu anha. Kun gane ko? Wani ɗan shi a shekaran da gani ga Facebook ana nuna shi wai tambaya, wai naka tambaya ta yi, wai ya halatta ya sa mata ya ce Aisha? Sai ya ce eh, babu da ka sa mata Aisha, ai Aisha sunaye suna ne da sauran sunaye, ba Aisha ɗaya Aisha ba. Sai tsine mana na Aisha. Ga ɗakin ta manzon Allah ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, kuma ɗakin ta an ka kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gabanta Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. To amma kusa 'yan Shi'a, saboda kar su bari a ce na Aisha na da falala, sai sun ce ai fa wai ɗin manzon Allah ta yi. Ta bakin wayannan naka cewa ɗan shegiya cikin Hausa, shi dai kan dai ya zanna da bai soki manzon Allah da mata ce ba, sai dai ya bi hanyar da ya yi mi yawa na Aisha kazafi. Kun gane? Shi dai sai ya bata ta a dole dai, ita ba ita da falalan ba, ko ka ki ko ka so dai ba a ce ma ɗakin uwar rawdatun min riyadil janna. Amma ɗakin na na Aisha rawdatun min riyadil janna, kuma da baki da harshe mai tsalki, harshen manzon Allah. Annabi ya ce fadama ce daga cikin fadamun aljanna. To in Allah ya azzarta ka shiga nan rauda ɗin tsakanin ɗakin na na Aisha da mimbarin manzon Allah, in kai na fila wannan wurin ko sallar farilla wannan wurin, kamar ka shiga cikin hadamar aljanna ka yi sallar tun nan duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai wanda bai zo mu ko Allah ya sake mai Shehu. Kun gane ko? Raudatun min riyadil janna. Allah madaukakin sarki, duk wanda adda manufa ta kirki, Allah ya kai shi ɗakin da na Aisha ya sallah. Duk wanda ɗan shi, Allah kakka ba shi iko shiga rauda. Maƙiyaci, mutun nan duniya mai sallah aljanna. To manzo Allah ya ce raudatun min riyadil janna, na yi sallah ciki ba ko so guda ba. Don hakan ga kai ku yi roƙo Allah ya kai ku kuma ku yi sallah cikin ɗakin na Aisha. Mu kan mun yadda na Aisha mutum ne kirki ta, mun yadda na Aisha matar manzon Allah ta, mun yadda tana cikin waɗanda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Mun yadda kuma mun sallama, ba mu da jayayya. Falala Allah ya bata, Allah ya ba babanta, Allah ya ba mahaifiyarta, kuma ya ba kakanta. Aisha sahabiya, ubanta sahabi, kakarta sahabiya, kakanta sahabi. Don haka ga alhamdulillah, duk mai batawa ya bata ita daraja ɗan Allah tabaraka ta'ala ya baka ita, duk mai sun ya sauke ka daga ta baya iyawa. Allah ya bana na Aisha, Allah ya ƙara mana na Aisha aminci. Annabi ya ce to ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Abin Annabi ya ce abin da ke tsakanin minbari na da gidana tabki, wata fadama daga cikin fadamu aljanna. Don ga manzon Allah ya faɗa mana cewa in ka samu dama kenan, malaki yake ce mana in ka samu dama shiga wurin kai sallah, in kai sallah wurin na alhamdulillah. Kun gane ko? Wannan hadisi yana karɗaitar da mu kwaɗayin mutum shi shiga wannan wurin tsakanin kabarin manzon Allah da rawar manzon Allah ya sallah, saboda yanzu nan manzon Allah sallallahu alaihi yake a kwance sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan ya nuna mana falalar manzon Allah. Annabi in yana da rai yana da daraja, annabi in ma baya duniya ma mai daraja sallallahu alaihi wasallam.